Sakin wawa. Babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Iya ta ce, "Wallahi Allah ya isa, tunda aka cuce mu aka bar mu da yunwa." Azima ce ta fito tana faɗin, "Iya, ni yunwa nake ji." Iya ta ce, "To me zan ce miki? Kina dai jin abin da baffanku ya faɗi." Rashida ta ja ta tsaya a bakin bukkarsu tana turo baki gaba ta ce, "Tab, ai kuwa babu tallan da zan yi a radin Allah, in dai ban ci abinci ba." Iya ta ce, "To 'yar nema, kin ga na bar ku da yunwar ne? Ko kuwa na ce ku fita talla?" Bakin zaninta ta kwance, ta ba ta ₦100 ta ce, "Ki amso mana ƙosai. Bari in dama kunu," ta faɗa tana nufar inda murhunsu yake. Da sauri Dada ta fito tana faɗin, "Kai kai kai, baki isa ki hura mana wutan nan ba, don ya ce Allah ya isa a rado. Kwaron kwatsa ba za ta faɗo tare da ni ba." Iya ta ce, "Ke Lube, Alƙur'an baki isa ki hana ni abin da na ga damar yi a gidan mijina ba. Dan ya ce Allah ya isa, sai in zauna yunwa ta karni?" Dada ta ce, "To sai dai inda ni za a yi kunun, ko in faɗa masa idan ya dawo." Iya ta kwashe da dariya ta ce, "Yo wa yake tsoronsa? Maza bi shi jejin ki faɗa masa. Ai ke ma kina da hannu, ki dama da kanki." Dada ta ce, "Ai na ga kwananki ne." Iya ta yi mata banza, tana ɗora ruwanta, don da kara suke girki, kuma ya kama sosai. Dada dai tana ji tana gani. Iya ta gama kununta, suka shige ɗaki ita da 'ya'yanta suka karya. Dada ta yi ɗan karame-karamenta ta ci, sai dai tana ta shirya tuggun da za ta yi wa Iya idan Baffa ya dawo. Bayan wata 5, mutane ne damƙam a ƙofar gidan Ilu. An riƙo ƙugunsa, ana faɗin sai sun kashe shi. Ga wata budurwa wacce ba ta fi 13 ba, tana ta kuka. Ilu yana faɗin ba shi ya kirawo ta ba, ita ce ta kai kanta. Dukansa aka fara yi. Domin ba tun yanzu ba yake lalata yaran mutane. Tun da ya saki Kamila rayuwarsa ta sauya da neman mata. Lokacin da ya ji labarin an tafi da Kamila, sai da ya yi rashin lafiya, sai dai a kwantar a tayar. Sannu a hankali ya fahimci son da yake wa Kamila na gaskiya ne. Bai gane ba sai bayan da ta yi masa nisa. Duk ya rabarwa da mata jarin dabinansa. Yanzu da ƙyar yake sai da kwano biyu maimakon baro guda. Sai da aka yi masa duka, sannan aka nufi wajen mai gari da shi. Madibbo, mahaifinsa, wanda yake malami a garin, yana zaune a fada. Aka kawo Ilu da yarinyar. Kunya da takaici ya sa Madibbo ya fara tari, sai jini. Hankali a tashe aka yi gida da shi, don a ba shi magani. Ilu kuwa sai kuka yake, yana ganin shi ne silar abin da ya samu Madibbo. Mai gari ya tambayi yarinya abin da ke faruwa. Take ta share da faɗi gaskiya tun daga farkon haɗuwarsu har kiranta gidansa da yake yi, su yi abin da za su yi, ya ba ta kuɗi ta tafi. Sun daɗe suna yi, sai yau da ta ga zai kashe ta, ta kurma ihu. Wanda ya sa matasan da ke jikin katangar gidan suka ji, shi ne aka cafko su. A ƙa'ida, jefa Ilu za a yi tunda ya taɓa aure, ita kuma a yi mata bulala 100. Amma mai gari ya ce a zane Ilu bulala 30, ita kuma budurwar a yi mata 15, saboda a nasa tunanin yanda ake raba gado haka kowanne hukunci yake, namiji kaso biyu, mace kaso ɗaya. Abin da ya fi iyawa kenan. Da sharaɗin duk ranar da aka ƙara kama su, to za a dandake Ilu ne, ita kuma za a yi mata kaciya, kuma nan da wata 3. Idan an tabbatar da ba ta da ciki, za a ɗaura musu aure. Bulala mai kyau aka yi musu, bayansu duk ya farfashe. Ilu yana ganin bala'i kala-kala, ga kunyar mutane da ta kama shi. Su Iro sai Allah wadarai da halinsa suke yi. Dama don yana yi musu alkhairi ne suke tare da shi. Yanzu da abin ya ƙare, duk sun fara gudunsa. Arziki ba ya taɓa haɗuwa da zina. Duk arzikinka sai ya ƙare idan ba a tuba ba, a yi mummunan ƙarshe. Allah ya kiyaye mu, ya tsare mana zuri'armu. Inna na dakan fura aka shigo da Madibbo cikin mawuyacin hali. Cikin tashin hankali matarsa Aliya Inna ta tare su tana tambayar abin da ya same shi. Maiɗo, ƙanin Ilu ne ya shigo yana kuka, jin mahaifinsu ba lafiya. Abinka da ƙaramin gari, tuni zancen ya je kunnen 'ya'yan Modibbo. Shatu, Hari, Sumayya, Laila duk sun taho gida. An kewaye Modibbo, ana kuka. Maiɗo ya jiƙo magani ya kawo. Aka tallabo Modibbo ana ɗura masa, ana masa sannu. A haka aka shigo da Ilu ranga-ranga. Inna ko kallonsa ba ta son yi, sanin shi ne silar kwantar da Modibbo. 'Yan uwansa ne suka gasa masa bayansa. Bayan isha, Modibbo ya samu sauƙi, tarin ya lafa. Da kansa ya shiga ɗakin da aka sa Ilu, zazzaɓi ya rufe shi. Modibbo ya ce, Allah ya gani, Ilu, na baka tarbiyya iya wanda zan iya. Na yi maka aure, na baka jari, na baka shanu, duk don ka zama mutumin kirki. Amma duk cikin 'ya'yana kai kaɗai kake ɗauko min magana. Me ya sa ka saki matarka kuma ka koma shashanci? Ilu ya ce, don Allah ka bar ni na ji da wannan ciwon. Ina kai ne ka ƙi dawo min da matana har aka bai wa Kaɗo. Modibbo ya ce, ni kake gaya wa haka? Ilu ya juya masa baya yana jan tsaki. Take tari ya sarƙe Modibbo. A daddafe ya fito daga ɗakin. Yanke jiki ya yi ya faɗi a wajen. Yana wani irin numfashi. Muryarsa ta sarƙe. Cikin wata iriyar magana yake cewa, ruwa, ruwa, ga dare ya fara yi, duk 'ya'yan sun tafi gidansu. Ganin jiki ya yi sauƙi. Maiɗo ya fita wajen abokai ana cin kasuwar dare. Inna ta nufi randa da sauri, kafin ta kawo ruwan Modibbo ya rasu. Yar da ƙoƙon ta yi ta kurma ihu, tana faɗin ta shiga uku, Modibbo ya cika. Da gudu Ilu ya fito, shi ma sai ya hau kuka yana jijjiga shi. Maƙota aka shigo mata da magidanta, sai aka hau kuka. Sanin Modibbo mutumin kirki ne, ga ƙoƙarin taimako. Kowa ya san baƙin cikin Ilu ne ya kashe ubansa. Su Sumayya duk aka taho, masu aljanu na yi, masu ihu na yi, gida duk ya hargitse. A daren aka haɗa shi, da safe Malam Liman da jama'a aka yi masa sallah, aka kai shi makwancinsa. Har aka yi bakwai, Ilu ya warware, sai kuma ya fara maganar gado. Sanin duk 'yan uwansa mata ne, daga shi sai Maiɗo, wato Aliyu, su ne kawai maza. Inna ta yi kuka sosai, ganin Ilu ya tsiro da fitinar a raba gado. Da kanta ta je ta nemi alfarma a bari ta fita daga takaba. Alfarma aka yi mata, aka ba wa Ilu haƙuri. Sanin Inna ba ita ta haife shi ba. Abokansa suka fara dawowa, ganin zai samu gado mai tsoka. Dada ta addabi Iya da makirci. Ga Baffa baya ganewa, duk abin da aka ce an yi shi kenan ya ɗauka. Haka zai yi ta faɗa. Wani lokacin sai an kira Adda Hadiza da Bushira sun yi sulhu. Dada yanzu ta kanainaye komai, sai abin da ta ce. Iya ta zama hoto a gidan, zaman haƙuri kawai take. Don yanzu Dada ta ƙwace sarautar uwar gidan ma gaba ɗaya. Sanye take cikin yunifom baƙin wando da farar riga. Doguwa ce, ba sosai ba, amma ba za a kira ta da gajera ba. Wani irin kyau ne da ita, wanda ba a gane shi a lokaci ɗaya. A gajiye ta zauna tana faɗin, wallahi Umma na gaji sosai. Bokon nan akwai wahala. Umma da ke zaune tana waya da Hajiya Kaltum, fatalar Fatima, matar Alhaji Umar Wadata. Da fara'a Umma ta ce, a'a gaskiya wannan dilar ta yi kuɗi sosai. Ni dai dole a yi min sauƙi. Daga sama ta ce, duk yanda kika ce haka za a yi Hajiya. Hajiya Sadiya sai kin zo. Na san idan kika ganta da kanki za ki ce na yi sauƙi sosai akan wannan kayan. Umma ta ce, to, na gode sai na zo. A gaishe da yaran. Kamila da ke zaune a ƙasa tana jin wayar Umma. Tana tunanin ko ina mahaifiyarta da ta yi watsi da rayuwarta take. Yadda ta Umma na kula da iyalanta, abin yana burge ta. Kamila, an dawo? Na ji ai kina ta mita. Kamila ta yi murmushi ta ƙasa da kanta ta ce, wallahi kunya nake ji. Gaba ɗaya class ɗinmu duk yara ne. Idan ban iya karatu ba, su yi ta min dariya. Umma ta murmusa ta ce, ai dole a yi miki dariya Kamila. Wannan kan naki sai a hankali.
Ko tunanin gida kike ban sani ba? Kamila ta girgiza kai ta ce, ba tunanin da nake. Ai Baffa ya ce zai zo wani lokaci ya duba ni. Umma ta ce, to Allah ya kawo shi lafiya. Tashi ta yi ta shige ɗakinta don yin wanka, ta fito ta ci abinci. Kamila ke yi wa Umma aikace-aikace, kamar yadda Kamal ya ce 'yar aiki ce, ba ta ƙaunar shiga gidan kaka. Dan Kamal ya gama zuga tsohuwar a kan garin su Kamila akwai kuraye, da daddare ba sa wani bacci saboda kukan kuraye. Duk yadda Usman ya so fahimtar da kaka, ya kasa. Kamila, zo ki kai wa kaka wannan kunun. Cewar Umma da take haɗa kayan buɗe baki, kasancewar an fara azumin Ramadan. Cikin ladabi ta wanke hannunta, dama wanke-wanke take yi. Ko da yaushe suna tare da Umma a kicin, in dai babu makaranta. Kausar ta samu yanda take so, sai ta gudu gidan kaka ta yi ta surutu. Hula ce a kanta, wanda take kamar bandana da baƙar abaya a jikinta. Duk da ba kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Gashinta da ya ji gyara ya miƙe har ɗuwawu, baƙiƙƙirin da shi mai bala'in santsi. Don yanzu ko an yi kitson baya zama. Kafin ya kai gobe, jelar duk ta warware, sai dai ta yi fakin. Kausar ta yi ta faman ja mata kai. Mayafin abayar ta ɗauko tana ɗora shi a kanta. Umma ta ce, kar ki daɗe, kin ga alkubus ɗinki ya tashi. Dan ni na gama nawa. Da to Kamila ta amsa tana ɗaukan flask ɗin. Ta nufi gate. Mati mai gadi yana ganin ta ya taso yana washe mata baki. A'a, mai kyau, ina za ki je ne haka? Banza ta yi masa, sanin ba mutumin kirki ba ne. Tun farkon zuwanta Mati yake yi mata sigina da gira. Ya dage son ta yake yi, sanin cewar ita ma 'yar aiki ce, kuma bagidajiya. Hannu ya sa ya dafa ƙofar yana faɗin, haba mai kyau. Don ina son ki shi ne kike min haka? Ki sassauta wa zuciyata, in fito mu yi aurenmu. Ta ja tsaki tana faɗin, wallahi zan je in gaya wa Hajiya. Umma, ka fita a harkata. Tom ta ja kwafa. Matsawa ya yi yana lasar leɓe kamar tsohon maye ya ce, Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba sai ya yi ɓarna. Ta shige tana zagin sa a ranta. Tana fita Shamsu mai wanki da guga ya kawo kayan Abba. Ganin Mati tsaye yana sambatu shi kaɗai, ya tsaya ya ce, lafiya kuwa mai gadi? Mati ya ce, to mai sauraro.